الرحمن الرحيم. كالعادة نبدأ باسم الله ذي الجلال والإكرام. نحمده ونشكره حق الشكر، وهو من استحق بالشكر. نشكر الله، نشكرك يا ذا الجلال والإكرام. نحمدك يا إلهنا بنبي الشاكر، أنت الذي أعطيتنا نبي الشاكر المشكور. يا إله العالمين، يا رب الأرباب، يا من استحق بالعبادة، الله الذي يصلي صلاة على حبيبنا محمد. يا ربنا يا خالق العوالم، فصل وسلم على سيد العالم، عالم الأجساد والأرواح محمد. يا رب الأرباب، فصل وسلم على من عم الكل بالرسالة والأمانة، فهو محمد مشكور. إله العالمين، فصل وسلم على محمود الأنبياء والمرسلين، فهو محمد. أحمدك يا الله بنبينا أحمد الذي أحمدك غاية التحميد، نحمده ونمجده محمد. اللهم فصل وسلم على كرم جامع من أجمعت كل شيء من الخير فيه، فهو جامع الخير كلها، محمد رسول الله. اللهم صل على حبيبي يا أرحم الراحمين، حق قدر حبيبي يا أرحم الراحمين، ومقدار حبيبي يا أرحم الراحمين، ولا أحد له المقدار كمقدار حبيبي محمد. اللهم فصل وسلم على سلطان أمير من له الملك هنا وذاك وهناك، ومن ذا سيد من ساد السيادة هنا وله السيادة هناك، وسيادته ما فنت، وسيادته مستمرة بدوام ملكك يا الله. إله العالمين، فصل وسلم على سيدنا محمد صاحب الحسن والجمال والرحمة والبهجة والنور والولدان، محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عدد ما في علم الله، صلاة دائمة بدوام ملك الله. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. يا مصو يا محمد رسول الله، يا مصو يا محمد رسول الله، يا مصو يا محمد رسول الله. Mun fifici kowa duniya da lahira don mu muke da Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shi ne mafi cancanta da mu gode masa. Muna gode wa Allah da ya ba mu abin yabo, sha yabo, wanda baya karɓar butulci, wanda dir butulcin mutum in ya tuna man ɗaba hayyan wa mayitan, ya tuna Muhammadin Rasulullah, tsarkakakke a zahiri, tsarkakakke a zahiri, mai kamshin jiki yana raye, mai kamshin jiki yana mace, shugaba tsayayye cikakke da duk bala'in duniya bai sa ya girgiza ba. Sai mu riƙe imanin mu da kyau dan annabin bai raurawa ba. Mafi darajar daraja aka ba mu, cikakken da bai bari an raina Allah ba. Mafi girma aka ba mu, wanda bai bar duniya da rashin kunya ba. Hazikin annabi aka ba mu, wanda bai bar duniya da iskanci ba. Cikakken annabi aka ba mu, wanda bai bar duniya da jahilci ba. Miƙaƙƙen annabi aka ba mu, wanda bai bar duniya da shashanci ba. Farfajiyar kudura aka ba mu, wanda isitirta dukkan wanda ine ma Allah. Karimi aka ba mu, wanda ya kare wa Allah, ya tare wa Allah fada. Cikakken annabi aka ba mu, wanda bai bar mai kuɗi da talauci ba, balle balle kuma talaka. Arzikin masu arziki aka ba mu, Muhammadin Rasulullah. Ta yaya ba za mu lulluɓa da farin ciki ba da'iman? Ta yaya ba za mu tsaya da murna ba da'iman? Ta yaya ba za mu shagara da murna ba da'iman? Ta yaya ba za mu dinga yabo ba tsaya ba, babu tsagaitawa ba Kamar Muhammadun Rasulullah. Dukkan kuma wanda ba Allah ba, to babu kamar Muhammadun Rasulullahi. Wannan annabin ka ɗauka ko da arashi ne a ranka, ko da ba mutum ba ne, mu mutane sai mun bi shi. Ko da ba a jinsin mu ike ba, dole ne mu neme shi. Ko da ba a duniya yake ba, dole ne mu neme shi. Ko da a ce ba a aiko shi ba, matuƙar Allah ya faɗe shi, irin tsantsan girmansa, dole ne a hakan mu bi shi. Ku duba irin tsadar Muhammadun Rasulullah, irin yadda kowa yake neman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya hada da dukkan wanda ba Allah ba. Mala'iku na neman sa, mutane na neman sa, aljanu na neman sa, dabbobi na neman sa, tsirrai na neman sa. Wa kullu ma suwallah ya dalubu Muhammadin Rasulullah. Wanda duk ba Allah ba neman manzon Allah yake. Duk kuma inda ka ji duk inda ka ji gurbi da za a ce Allah ne ke magana, za ka ji na yabon Muhammadin Rasulullah. Wannan cikakken mai tsadan nan mu aka bamu. Idan ka bi kowane annabi, duk wani mursali, kowane ulul azami, za ka ji takamarsa mai gidanmu ne Muhammadin Rasulullahi. Duk littafin da ka buɗe adansa Muhammadin Rasulullah. Duk gurbin da ka je Allah ya halitta gadarar gurin Muhammadin Rasulullah. In ka bi sirrin ko ina Muhammadin, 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 Muhammadin. A ko ina dan Abdullahi ake nema, shi ake batu. Kai ka ce an yi bayi ne kawai mu rako manzon Allah duniya kawai. Saboda ne, saboda duk daraja shi aka ba Muhammadin Rasulullah. An yi bayi dan bauta, waye ya bautar da za a yi koyi? Sai a ce maka Muhammadin Rasulullah. An saukar da Qur'ani, Qur'anin wa yake faɗi? Muhammadin Rasulullah. An ba mu hadisi, hadisin gidan waye? Muhammadin Rasulullah. An ce mu yi sallah, sallar wa take rubutawa? Ahmadu Rasulullah. An ce mu yi azumi, menene sirrin sa? An saukar wa da annabi Qur'ani a azumin. An ce mu je aikin haji, meye sirrin sa? Gari ne na Muhammadin Rasulullahi. Mu fara da mahaifa, mu kare da inda ikoma, mu je mu kewaye Ka'aba, mu je mu ziyarci kabarin Muhammadin Rasulullahi, mu zo mu yi dawafi, mu je mu rusuna gaban ogami barami maula Muhammadin Rasulullah sallallahu alaihi wa sallama, mu tube zigidir, mu yi shigar zani da ya mayafi, shigar likafani, mu taru kaf ba a bakin komai muke ba. Mai girma ɗaya ne, ɗan Abdullahi. Tunda i wannan shigar kowa sai ya yi ta. Mu tafi Muzdalifa mai bacci ko ba bacci kwanta, tunda ɗan Abdu ya kwanta dole ka kwanta. Je ka kai jifa, tunda ɗan Abdu ya jefa sai ka jefa. Zo kai Safa da Marwa, tunda ma'aiki ya je ya dawo sai ka je ka dawo. Zo kai talbiya, tunda manzon Allah je talbiya sai ka yi ta. Karbi kwanan Mina, tunda yayi kasaru sai ka yi kasaru. To wannan wace irin daraja ne? An babu kalimatin taqwa, la ilaha illallah dan Muhammadin Rasulullahi yana cikin ta. An babu babban kundi, Qur'anin mu babu gwadabe da zaka ji babu sunan annabi. Dan haka ishara kowane littafi, duk wani shari'a da kake nema, duk wani daraja da kake nema, duk wani ilimi da kake nema yana cikin wannan alqur'ani. Me yasa ya tara komai? Hirar Allah ce da Muhammadin Rasulullahi. A hirar tasu, a hirar ce yake nuna ma kamar annabi babu irinsa, ba za a yi ba irinsa, ba a yi ba har abada, ba za a haifi kamar mai gida ba Muhammadin Rasulullah. Me yasa? Ya tara dukkan abin da duk mai tunani zai tuna, wallahi annabi ya tare shi. Ya maso ya Rasulullah, ya maso ya Muhammadin Rasulullah, kai da ni mu aka yi dan a tuhuma shi ko kullun annabi rarrashinsa ake. Babu abin da zai baka sha'awa irin ka ɗauko surori na ƙur'ani kana karantawa, in kai karo da maganar annabi to tsaya. Ya ayyuhar rasul balligh ma unzila ilayka wa in lam taf'al fama balagta risalata wallahu ya'asmuka minan nasi. Ya biyayyen halitta, ga ya musu abin da aka aiko ka ba da Jibrili isaukar, wanda yake kuma ni da kai muka gana kan shiru. Ka sani wallahu ya asmuka minan nasi, babu ɗa da zai taso ya iya cutar da kai, ni ne Ubangiji nake gadin ka. In wani ƙato.
Yake gadinsa, ni mahaliccin katan ne nake gadin ka. In wani kannuka ne ke wai kar a taba shi, mahaliccin kannukan ne ke gadin ka. In wani da igwa da mashinga da bindiga ake kare shi, mahaliccin mai igwar da mashingan ne yake gadin ka. In wani ana kare shi, in wani aljanu ne dan shi matsafi ne suke kare shi, kai makagin aljanin ne yake kare ka. Ko mala'iku ne suke kare wani, to kai mahaliccin mala'ikun ne yake gadin ka. Babu wani abu da zai cimma jikinka, babu wani abu da zai taba lafiyarka, ba wani abu da zai karci imaninka, ba wani abu da zai tsaye da tafiyarka, babu toshewa da za a hana batunka, babu wani mai kawa da zai kauda zaka lokacinka, ba wanda zai hana mulkinka izarce daga sanda ka fara har busa ƙaho har a ran kiyama da addininka zan yi hukunci. Matsayinka a nan shine matsayi, a san ka a nan, a ga ranar ka gobe, a bi ka a nan, a samu arzikinka gobe, a so ka a nan, a kabari a ga ranar ka, a ƙi ka a nan, a kabari a ga azaba, a bi ka a nan, kabari a ga hutu, a ƙi ka a nan, a kabari a sha wahala, a bi ka ma biyayya a nan, a kiyama a huta. Kai kaɗai isasshe wanda Allah i baka abin da duk kake so, abin da ka nufa Allah yi yake baya tsayawa, abin da kace baka so tsai da shi ake yan. Don haka sai kai wa mutum bishara da abin da kaga dama, kuma wannan sai ya faru da shi. Ai an je yaki, ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya tashi ya ce ware ku ya gare sa mayaki, gashi ta yaki kafiri zai mutu. Aka yi ta mamaki, ya Rasulullahi ka ga shi ba yaki yake? Ce eh, kafiri zai mutu. An yaƙin, an ce ya kashe manyan kafirai guda bakwai, an masa rauni, raunin ga'irun wanda yake yayi zurfi a jikinsa, ka sa tafin hannunka ilimi a raunin. An zo gida kafirai sai mucece kuce suke, ka ji waiwa ne ya dai yayi yaki, ya yi menene, ya yi menene, amma sayyidul anami ya ce kafiri zai mutu. Mu ba mu gane irin wannan ba, ku tsaya ku gani. Wa ya faɗa? Mai duniya da lahira ne ya faɗa. Wa ya faɗa? Mai sarki Allah ne ya faɗa. Waye ya faɗa? Wanda man ma yantiqu an hawahu ne ya faɗa. Wa ya faɗa? Wanda furcinsa furcin Allah ne ya faɗa. Wa ya faɗa? Wakilin Allah alal ardi akan ƙasa ɗin nan shine ya faɗa. Wa ya faɗa? Wanda da shi da maganarsa ne mu muka san da Allah. Wane ne? Wanda shi ya haɗa alaƙar mu da Ubangiji. Wane ne? Wanda isa Allah ya jinkirta azabtar da mu tun a duniya. Wane ne? Wanda saboda shi ake kankara zunuban mu a karɓi tuban mu. Wane ne? Wanda saboda shi Allah yake mana gafara, har Allah yake mana kallon mu masoya ne, Muhammadu Rasulullah. An dai an same shi ciwon yayi tsanani a jikinsa, ya rasa yadda zai yi, sai ake tambayarsa, wai yaƙin nan da kai lalle annabi yayi farin ciki? Sai ya miƙa da kansa ce fa ni fa ba dan Allah ne yaki ba, na yi yaƙi ne kawai dan kan mayaƙan su cimma musulunci su shigo garin su cuci al'umma ta. Ɗaya kenan, ya since yaƙin da ni gabarin yayi dan Allah da manzon Allah. Ya ce ciwon nan ya ishe shi, sai ya fidda mashi ya soki kansa da kansa ya mutu. Famata kafiran kama qala an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam. Haka ya mutu kafiri kamar inda manzon Allah ya faɗa, kamar inda manzon Allah ya faɗa. Annabi in ya faɗa yana faruwa. A'a, ka tuno Hijr bin Wa'il, wanda shine ya rawaito mana hadisi na kabaru. In ka karanta Bulugul Maram za ka ga hadisinsa. Ya aka yi da shi? Shi wata rana annabi ya yi idan da sallah, ya ce Hajaru ɗan Wa'ilu zai shigo, zai shigo muku da kalma ta imani. Ba wani ne ya koro shi ba, gunkinsa ne ya koro shi, ya gaya masa ni ne hanyar tsira. Ana zaune can, Hajaru ɗan Wa'il ya kai wa gunkin nasa yankakken ɗan akuya ko akuya. Karnuka suna ta ƙoƙarin cinyewa, sai yake ji a jikin gunkin ana magana, ka tashi da Allah ka tafi kan imani da manzon Allah, ni ba zan tsina maka komai ba, ni ma gunkin ba a bakin komai nake ba, wanda yake Shine tafarki na gaske. Gashi can yana kira ga hannun ƙarya, yana haramta kaza da kaza da kaza da kaza, yana halatta sada zumunci da hana cutar da wani. Sai ya leƙa dan ya leƙa gunki ya ce ni nake maka magana. Haka yake ce i kai manzon Allah ban mamaki ne da shi kaji. A lokacin zan dawo, a lokacin da sai na Muhammadin Rasulullah sallallahu alaihi wasallam farkon addini na jariri da yake kiran mutane su zo su shiga addinin musulunci, lokacin addinin yan tsirari ne a ciki. Lokacin da ma'aiki ya tsaya a gindin Ka'aba yana kan ina kiran mutane da suke zuwa aikin hajji, yana tsaye da sanda yana ku taho ku zo ku yi imani da Allah, ku kyara bautar gumaka, la yughni ankum shay'a, wannan gumakan ba su tsina na muku komai, ba su da wani tasiri. Kya suke kai wane ne? Yace ni ne Muhammadu dan Abdullahi, Allah ya aiko ni da manzanci, ni rasulullahi ne ilaikum, ni manzon Allah ne gare ku. Kya suke kana da wata aya ta shiru lana annaka nabiyullah, kana da wani alama ko mu'jiza da za ta sa mu san kai annabin Allah ne? Yace i, wacce irin alama kuke so? Ka taɓa jin ana neman a ce me kake so in maka? Sai shi me suka ce masa? Ya Rasulullah, ya Muhammad, wannan gunkin ya san kai annabi ne? Ice i, wannan gunkin ya san ni annabi. Suka ce in mun tambaye shi zai gaya mana kai annabi ne? Ice i, in kun tambaye shi. Sai wannan ya kalli wannan aka yi dariya, to tambayen mana shi da kanka. Zatansu gunki ba zai magana ba, ƙarya ne. Ni da na jira kuma ina bayani, dan jira ne ina zuwa. Lokacin da tawagar Ɗa'if, sarkin Ɗa'ifa, sarki Habibu ya zo aka gayyato shi birnin Makka, su Abuja, su Walid bin Mughira, su Asi dan Wa'ilu, su waye su waye suka gayyato shi, ka zo mu kura manzan Allah. Ƙarya kuke, yuriduna ayyudfi'u nuran lahi bi afwahihim wa ya'aba Allahu illa an yutimma nurahu wa law kariha al-mushrikun. Ƙarya ne wanda ya ce zai ga ƙarya, ƙarya suke yi. Wanda ya ce zai ga ƙarshen dan Abdullahi, ai gaba ba gaba da gaba ba dai kai ba dan Abdullahi, ko juya ka ko baya ka juya ka fi gaban maza. Dan Abdullahi, kalmar ka ta tarwatsa duniya, cikakken annabi gunjinka ya razana duniya, karimi walƙiyarka ta ceci mutan kiyama. Dan Abdu, hasken goshinka ya ceci na wuta gaba ɗaya. Kai kaɗai mai kalmar Ubangiji, saƙudura jinjina Muhammadin Rasulullahi. Kiftawa kake ka burge Allah, ka burge bayi. Muhammadin Rasulullahi, rugugin rahama dan Abdullahi. In ka ji hadarin annabi ya danno, to duk ma mai laifi mun na ike zai waraka. Karimi uban arziki, ba a taba zubi da kai an kwashe tsiya ba, in dai da kai alkhairi ake samu. Nukiliyar Ubangiji baka sauka ba sai an daina shirka. Kai kaɗai na gaske dutsen kudura, malmalin Ubangiji da kai ake kwashewa, da kai ake zubewa. Ya dan Abdullahi, da kai Allah ya fara, da kai ya kare. Dan Abdullahi, ga ka autan annabawa kuma ubangidan annabawa, rasulun karimun mujaddidun habibun azimu mu'azzamun sharifun musharrafun musharrafu azizun ma'azuzun azizun inda Allahi qadiru karimun mukarramun mujaddidun mu'ammalun mukarramu mukarrarun ala karrul usuli bi qararihi asirun mu'assarun qarrun mukarramu karimun mukarramun tauranu zamanu habibun mahbubun inda Allahi akramu hannanun mannanun zulmannanun akramu Muhammadur Rasulullah. Shi kadai yake da gida a gaban Ubangiji, kowa jira yake a bashi malafa. A ce duk faɗin kiyama ba rumfa sai rumfan mutum ɗaya kacal, babu gidan kowa. La ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. Ina sarakunan ba mai tuta sai shi, ina annabawar ba mai abin hawa sai shi, ina manzannin ba abin mai ba mai magana sai shi, ina wurin azamin ba mai isa ya isa sai shi, ba ɗan da zai je gindin al'arshi ta yi kama karkata sai ubangidana Muhammadun Rasulullah. Shiga fata ko in taɓa samu ce rigar kudura ɗan Abdullahi da kai Allah isturtu, habibuna habibul a'azami da kai maka suturtu, ka suturta mana Ubangiji, muna bin sa ɗau'an ɗau'an ɗan Abdu. Astaghfirullah al'azim, wanda duk ba Allah suna sa Muhammadun Rasulullah. Satrul masatu, wai shi za a zo a gabayansa, ƙarya ne.
Taru sarakunan Yahudu da Nasara ca suke manzan Allah, in gaske ne ka sauko da wata ya tsage in gaya maka kai mana kai annabi ne. Haka annabi na isa ko da watan ya tsaga shi, watan ya haɗe in gaya musu wannan. La ilaha illallah. Bayan sun rikice sun farko daga ɗimuwa, shashin suka musulunta, amma Abuja ne yana riƙe wannan sarki biya da kar ka musulunta, kar ka musulunta. Ya ce kai ka sake da musulunta. Ya ce a'a, ai kana da wani tambaya. Sai annabi ya juyo ya ce sarki Habib, akwai abin da yake ranka kake so ka tambaye ni, shi ku zan amsa maka. Sarki Habib sai ya kawai, kana so ka tambaye ni yakka makauniya gurguwa, ana ta magani an rasa inda za a yi da ita, to ina amsa maka, yarka gurguwa ta warke, makanta ta buɗe, a yanzu ta yi imani da ni Muhammadin Rasulullahi. Sai ya numfasa, sai Abu Jahal ya kalle shi, ya kalli Abu Jahal, ce me za ka ce? Ya ce ashhadu an la ilaha illallah wa annahu rasulullah. Ku koma gida. Suka yi garinsu. Abu Jahal ya juya taɓaɓɓe mara arziki asarar. Astaghfirullah al'azim, astaghfirullah al'azim. Taɓaɓɓe asararre mai yankakken baya ya bar arzikin masu arziki da girma nasa. Bayan sarki Habib ya shiga garinsu, ya ga yarinyar ta zaburo a guje tana ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah. Ya ɗauke ta da kafarta, yaya akai? Shi wanda ka musulunta a gurinsa shi ya bujuro min a mafarki, ya shafa kafata da idaniyana suka buɗe, ya laƙana min wannan kalmar da yake. Shine ya tara raƙuma, aka yi musu laftan dinare ko kaya na alatu, ya ce ku tafi Madina, in kun je Madina ku ce ana aiko ku, ku tafi Makka, in kun riski Makka ku ce na turo ku ko hadiya ne zuwa Muhammadin Rasulullah. Lokacin ba a yi hijira ba, an yi inshiqaqul qamar a Makka. Dan haka lokacin da suka zo sai kafiran Quraishawa suka tare, suka ce ba wajen annabi aka turo su ba, tunda da bayi wurin sarakunan Quraishawa aka turo, tunda sarki Habib ai abokin su ne ba abokin annabi ba. Bayi suka ce mu gurin annabi aka turo mu. Cikar kuma shi rikici yayi rikici, aka gaya wa Sayyidu Sadati dan Abdullahi Muhammad. Nan manzon Allah ya fito da shashin sahabbai da 'ya'yan gidansa, ya tsaya yake cewa idan kun yadda gobe, idan kun yadda a tambayi raƙumin wajen wa aka turo shi. Sai ta a'a, inda haka ne sai gobe bayan za a yi ba. Annabi ya ce Allah ya kai. Suka je suka kwana suna magiya, suna rarrashin gumaka, suna so wai gumakan su sa waɗannan gumakan su yi magana. Ina wane ku wanda gunki zai magana dan shi ɗaya ne? Gashi nan renan Halimatu Sadiya dan Abdullahi da Abu Talib, karimi, arzikin duniya arzikin lahira na Allahu, annabin gaske Muhammadin Rasulullahi, mai ciki da waje, dan gaske mai kamar na gaske, kai kadai ake yi da kai, kai kadai ake yi da kai, kai ma na ce kamar na gaske, ai ba wata kama, kai ne na gaske, na gaske, na gasken gaske, ba a taba jarraba ka ba a samu ba, kan a jarraba ka ma ka ci jarrabawar ya Muhammadin Rasulullah. Suka kwana suna rarrashin gumaka har gari ya waye, gunki bai ce uffan ba. Aka zo aka taru farkon hudowar rana, za a tambayi raƙuma gurin wa aka tura su. Ana sa tambaya, na gama ka da Lata da Uzza, ya mai katon lebe, gurin wa aka turo ka? Raƙumi sai tuƙa yake. Ya mai shaƙaƙƙen duwawu mai ƙaramar jela, gurin wa aka turo ka? Raƙumi sai kawai tuƙarsa yake. Rana tai rana a huta, wannan izo i tambaya, i tambaya, su koma su je wajen gunkin dutse ko gunkin itace ko na tasa ko na alkaki, su yi, su yi, su yi, su yi, su dawo su yi, amma gunki bai taɓa, bai raƙumi bai ce uffan ba. Har aka kai ga ina, har aka kai ga inda suka ce ya Rasulallahi, kai kuma ita tambaya ɗaya.
Mu koma gobe mu fara, saboda rashin adalci. Ku yi ni kuna tambaya har dab da faduwar rana, ku ce da abokin tambaya ya yi tambaya ɗaya biyu, a koma gobe a zo a ci gaba. Sarkin haƙuri mai duniya, kai in ba annabi ba, a ce abin da ka so haka ake maka, dan cikar isa ka kalli sama tana garjin rana a yi ma ruwa, ana cikin ruwa ka ce a ɗauke, ko ana ruwan ka ce ruwa ka kewaye ka koma can a ci gaba da ruwan a can. Ka dubi tushiya ta zama mutum, kai hira da dutse, kai hira da dabba. Allah ira ko ka yaƙi ya sa mala'iku su maka taya ka yaƙi. Allah jira yake ka ce ka za a yi maka, har wa'annan tsirari in banda annabi mai haƙuri. Kai Allah saka annabi da khaira. Kai da irin mu ne da ba ga kata kata ba, ko daga hannu ka yi da inda mala'ikun nan ka tuna farin da mala'iku suka ringa durango a ranar ɗa'ifa, suna so ya yi izini yanzu ai kace kace da duniya. Ku tuno sa Uhudu har makarkata alji mala'iku suke yi, yaya kake so mu fa mun shirya? Ya ta lan uba atala a nan walakin ma bu'istu rahmatan lil alamin. Ba a turo ni dan la'anci wani ba ko in hallakar, bari dai an aiko ni rahama da jin kai ne ga mumunai. Wa'annan kai sun kai sun kai. Na ga Annabi Musa ya ce ƙasa ta kama, ta kama wani, ta kama ɗan ƙaruna, ta haɗiye shi, ta tafi da shi. Na san girman Annabi Musa bai kai Habibullahi ba, dan Annabi Musa ya roƙi ya ga Allah, an hana shi nawa ya gani. Na ga Annabi Musa ya yi maular a yaye masa ƙirji, ina ta rabbi shara li sadari wa yassir li amri wa halul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Nema ike ai masa, na ga shi kuma nawa bai nema ba, ana alam na shara laka sadaraka. Na ji Annabi Musa yana wa halul uqdatan min lisani, ka ciran ina ga harshe na. Na ji shi kuma maulan mawali yana ce ma, yana gaya maka wa daral ladina yulhiduna ilayya ajamiyyun wa hadha lisanun arabiyyun mubin. Shi ya fi kowa ma daɗin murya. Na ji Annabi Musa yana cewa waj'al li waziran min ahli Haruna akhi ushdid bi azri. Na ji annabi Allah ina cewa da manzon Allah sa gaban ka fa innaka bi a'yunina ya Muhammadur Rasulullah. Ko ba haka ba ne? Na ji shi wannan ya zance da Allah ne bi wara'il hijab. Na ga manzon Allah gaba da gaba suka yi magana da Allah. To wancan ya sa kasa ta kama, ina ga sayyidul anami Muhammadur Rasulullah. Annabi da haƙuri kake, annabi da haƙuri kake, annabi da haƙuri kake. A ƙara haƙuri da mu ya Rasulullah. Ya masoyin Allah, ce tambaya ɗaya biyu. Fiyayyen halitta Muhammadun Rasulullah ya dubi raƙuman nan ya ce na gama ka da wanda ya aiko ni, ni Muhammadun Rasulullah. Gawa aka tura ka? Sai raƙuman nan ya girgiza kai ya fal.
Dole.
Ta assalamu alaika ya Muhammadun Abdullahi wa Rasul. Da ni da kayan kaina da bayan nan duk gurinka aka turo.
Mai tambaya ya tambaya.
Eh, dole a amsa. Dole, dole. Duk abin da annabi ya so a yi wallahi sai ya faru. Dan gatan Allah ne ba. Kai tsakaninka da annabi kawai girma. Kakka ba zuciyarka kishiya ga annabi, ya fi gaban nan. Mu ne muke da yunwar Rasulullahi, shi ya wadata gabarin mu. In har kai kana zanen kana da wani mai girma da ya fa annabi, to ka gyara annabin baya buƙatar ka. Ka je ka kama naka, shi ya ishe ka. Kamar kun gane, zuciya bawa annabi ake ɗungurungun, kulliya ake ba Rasulullah, ƙarfin ƙauna ake wa sayyidina Rasulullah, bin sa ake bi, yaddarsa ake nema yarda, son sa ake so. Ba a so a kauce daga hanyar annabi da ai a sha wuya, a sha wahala, a sha wahala. Takobin Allah mai girma Muhammadu Rasulullah, ko saifin min suyufin lahin masalulu, takobin Allah ne da izari sai da kowa ibi ɗau an aukar ha. To balle kuma gunki. Na dawo har ku taru kuna cewa me suke faɗa, wai wannan gunkin zai gaya mana kai annabi ne? Ya ce i. Sai manzon Allah ya dubi gunkin, ku tuno da muka tsako, sai ya dubi gunkin da sanda ɗanya har da ganye a jikinta, ya tuna gunkin ya ce mana ana waye ne? Sai gunkin ya girgiza, sai ya durkusa ce anta Muhammadun Abdullahi wa rasul. Sai mutane suka za suka jin Sai ga wannan ayar, man yartadda minkum an dinihi fa sawfa ya'ti Allahu bi qaumin yuhibbuhum wa yuhibbunahu, ta sauka. To kaji inda gunki yayi magana. Dan haka Wa'il bin Hajar, na dawo akan sa nake wannan magana. Shi ma da ije yake kewayen gunkin nasa, sai gunkin igiya ba tafi fa sharrik bi yathriba nurun lin nubuwwati la yakhlu li taibatin lil afina akramu sayyidu. Ina muke mabarata gamu bi taibatin akramu sayyidu. A can Maka mafi girman mai bawa yan maula iri na yana can Madina, Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wa sallama. Nan muke durkusawa, ga mu yan maula ya shugaba, ga mu matsiyata ya mai arziki, ga mu jahilai ya babban malami, ga mu ƴaƴan banza ya maceci, ga mu marasa kowa, kai ne mai komai ya Muhammadun Rasulullah. A tutar ka muka fake, kai ne kake yi, kai kake yi wa kowa, kai ne za ka yi wa kowa, kai za ka yi mana, dan kai ake mana, dan kai aka ban mu, dan kai aka ba mu, dan kai aka san mu, dan kai muka ɗaukaka, dan kai muka zama khairu ummatin ukhrijat lin-nas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar, dan kai muka zama ummatan wasatan litakunu shuhada 'ala an-nas wa yakunu ar-rasulu 'alaykum shahida, dan kai muka zama sabiquna sabiqun, muka zama ashabul maimana, ashabul yamin, dan Muhammadur Rasulullah. Me ya faru da annabi ya faɗa yanzu nan ya faɗa, ya ce musu lokaci kaza ana dako, lokacin na yi sai ka ga Hajar bin Wa'il ya farko. Wa'il bin Hajar yaya ice ni ne wani ta annabi ya ba mu labarin zaka zo, ya ce mana zaka zo lokaci kaza, yayi magana ta ya ce yayi magana ka ya ce ai gunki na ne ta ai ya ba mu labari duk abin da zai faru da kai, gunkin ka zai koro ka, zaka taho zaka zo kan imani. Ina durkusa ga manzon Allah sai kuka yake. Sayyidina Muhammadin Rasulullah. Ba na so na tsaya amma 12 ta yi, kuma ga mutane bakin mu na nesa, sannan ni ma daɗin hirar nake ji, sannan kuma ya kamata mu kyala baki su koma saboda yanayi na sanyi, ga ƴaƴana nan ƴan mata a jirge, ku yi haƙuri. Shi khairul kalami ma qalla wa dalla, sannan ba mai hankalin da yake ƙoshi da jin hirar Muhammadin Rasulullah. Ina fatan Allah isaka mana ni da ku da dukkan alkhairi. Allah ya kare mu don Muhammadin Rasulullah. Allah ya mana ɗaurin tankira a cikin ƙaunar annabi. Allah don Muhammadin Rasulullah kar ka jarrabe mu da rashin ganin girman annabi. Allah ka jarrabe mu da bala'i da masifa ta san Muhammadin Rasulullah. Allah ka tattara mu gaban Muhammadin Rasulullah. Duk bukatun mu Allah don Muhammadin Rasulullah Allah kai mana. Allah ka kare kasan mu, ka kare gaban, ka kare garin mu. Malaman mu ga sunan da limaman mu da malamai duk da masu unguwa, duk Allah ya biya mana bukatun mu. Allah hada mu da Muhammadin Rasulullah. Allah ya sa mu za mu raka manzon Allah masauki. Allah ya sa duk zirga zirgar mu, duk inda muka sa kai mu fita lafiya, duk inda muka tashi mu sauka lafiya. Allah ya mana wadatar da har abada ba za mu yi maula a wajen wada ba. Allah ya sa mu ne mu za mu ba su a nan, a can ma kiyama mu za mu ba su darajar Muhammadin Rasulullah. Su mana maula a nan, su mana maula a can, dan annabin da baya ƙarya Muhammadin Rasulullah, dan annabin da ba ɗayan da isa ba da shi, dan mai gida da gidaje, mai birni mai lahira Muhammadin Rasulullah.